Bayan da ɗan adaidaita sahu ya aje Rashida a daidai inda aka kwatanta masa zai kawo ta. Ta biya shi, ta nufi cikin hotel ɗin. Tana zuwa ko ta ƙwanƙwasa daidai ƙofar ɗakin da ya tura mata. Ya taso ya buɗe. Yana buɗewa kuwa ta shiga cikin ɗakin, ta kalle shi daga shi sai gajeren wando, ga abar tasa ko a miƙe. Ta kalle shi ta yi dariya. Shi ma ya dariya ya ce, "Mene baki dariya?" Ta ce, "A ganin na yi hakka shirya." Kawai sai ya jawo ta ya rungume ta. Yana rungume ta, ita ko sai ta sakar masa jiki. Ana a hankali ya fara shashafa ta, ya shashafa ta tun daga ƙirjinta har zuwa mazaunanta. Haka ya shashafa, ya ƙoƙari ya cire abayar ya jefar. 'Yan rigan da take jikinta ita ma ya samu ya cusa hannunsa a cikin riga. Yana wasa da arzikinta, wato arzikin Fulani, nonuwanta. Haka ya dinga yi mata wasa da su. Can da daɗi ya fara ratsa ta, kasancewar wannan ne rana ta farko da za ta fara yi. Kawai sai ta ji jiri yana ɗibar ta. Jiri yana ɗibar ta za ta faɗi, sai ya tallabe ta. Ya ɗauke ta, bai tsaya ko ina ba sai kan gado ya je ya aje ta. Bayan ya aje ta a kan gado ne ya dawo ya samu ƙofar sakata. Sannan ya koma ya zauna a kan kunkuminta. Yayin da shi kuma tasa burar take a miƙe, ya ƙoƙari ya cire mata rigar nata. Daga ita sai rigar nono, sai kuma dogon siket ɗin da ke jikinta, ya zare mata siket ɗin. Sai ɗan tofi, ya cire mata ɗan tofin, ya ga wurin ta aske shi ya yi tas. Ya cire mata rigar nono, shi ma ya kafa bakinsa a kan nononta. Yana sha yana shashafa ta, yana sha yana shashafa ta, yana sumbatar wuyarta. A hankali a hankali kawai sai ta ji ya shafo daidai ƙofar durin nata, wanda tuni ya daɗe da cika da ruwa. Ita ma kuma a wannan lokacin ta shirya, saboda ita kaɗai ta san irin masifar da take fuskanta a yayin da take ita kaɗai. Yau kan ta yanke shawarar komai zai faru ya faru, za ta miƙa budurcinta ga wannan saurayi nata, tunda dai ta san aurenta zai yi. Bayan da ya gama kwaɓe ta ne ya shashafa ƙofar durin nata har ya saka yatsunsa a ciki, ya je ta wurin ya cika sosai da ruwa. Sannan ya cire gajeren wandon nasa, ya ware ƙafafunta, ya shiga tsakiyar ƙafafunta. A hankali ya riƙe kan jelar tasa yana gogawa a daidai ƙofar shiga durin nata a hankali a hankali a hankali har ya samu ya ɗan cusa kan a ciki. Ta ji wani ɗan ciwo haka, kasancewar ranar ta kenan ta farko. A hankali ya samu har ya shigar da burar tasa ciki duka. Bayan da ta gama shigewa ciki ne ya kwanta a kanta a hankali, sai da ya ɗan jima tukunna kafin ya fara soka mata yana zarowa. Kasancewar sabuwar shiga ne, dole sai an bi ta a hankali. A haka ya dinga sokawa yana zarowa a hankali. Can kuwa sai ya ji ta wani ƙanƙame shi, alamun ta kawo, wanda shi kuma ko rabin kawowa bai yi ba. A lokacin ne ya tabbatar da cewa yau za a yi rigima a ɗakin nan, saboda sababbin shiga wannan harka idan suka yi kawowa ɗaya su a ganinsu an gama. Shi kuma yanzu yana tunanin dole sai ya zage ƙarfinsa, ya cuccusa mata gwatso da ƙarfin gaske sannan zai kawo. To ya za a yi kenan yanzu? Bari ya jira ta huta. Bayan da ta huta ne jikinta ya fara saki a hankali. Ya dawo ya ci gaba da wasa da sassan jikinta tun daga nononta da sauran wuraren da in ya taɓa mata zai ji tabbas sha'awar ta motsa a hankali a hankali a hankali a hankali har sai da ya maida ita cikin sha'awarta. A sannan ne fa ya ƙara ware ƙafafunta. Dama jelar tasa suna cikin durin nata ba tare da ya zaro ta ba kuma bata kwanta ba. Mu haɗu a kashi na gaba inda za ku ji yadda aka ƙarasa wannan rigima. Kar a manta a danna mana subscribe.